Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan rahoto da yake sauka yake ta kuma wato ɗaukar hankalin mutanen duniya shine yadda ƙasar Iran da kuma ƙasar Iraki suka kwashe shekaru, wato aƙalla ana zancen ana maganar shekara 30, wasu na maganar kusan shekara 40 ma, amma dai da fara fuskantar ƙarancin ruwa a wannan yanki. A tsofaffin birane na Iran akwai matsalar ruwa a wasu wurare, amma dai ba irin yadda ake kallonta a yanzu ba, saboda waɗanda suka rayu sun tabbatar da yadda abubuwan suke. Amma daga shekara 30 zuwa yau al'amura sun ƙara zafi ƙwarai da gaske. Ana fama da ƙarancin ruwan sama da yankin Iraki da kuma yankin Iran. Wannan al'amari ya ci tura sosai, amma bisa bibiya da muka yi mun tabbatar da cewa Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta san inda matsalar take, kuma Yahudawa sun yi amfani da wato wani strategy inda suka kai abin wani guri yadda ba yadda za a yi. Ƙasar Dubai da kuma ƙasar Qatar da wani yanki na ƙasar Kuwait, a nan aka saka wasu radodi waɗanda su ne suke amfani wurin wato lalata sararin samaniyar, wato lalata gajimare da kuma hadari da yake sauka a wannan yanki. Sun yi amfani da wani ƙaƙƙarfan technology wanda masana ɓangaren sararin samaniya da kuma wato sanin weather na duniya sun san irin technology da ake amfani da shi wurin lalata al'amura. Hatta maganar wani abu da suka yi na ƙoƙarin samar da ruwa da amfani da wasu jirage na samar da ruwa da wasu al'amura, duka a yanzu wannan fim ne. Bincike ya tabbatar da cewa an yi amfani da waɗannan radodin ne don janye ko kuma janye akalar hadarin daga yankin Iraki, Iran zuwa yankin su, musamman yankin wato Dubai, yayin da aka yi wani aiki wani lokaci shekara kusan guda 4 da ta gabata ko shekara 3 da ya gabata, aka samu wata ambaliya ta ruwa saboda abin ya zo musu ba yadda suka shirya ba. A taƙaice dai sun yi amfani da wannan technology a wurin sanya waɗannan bayin Allah a cikin tsananin ƙishin ruwa da kuma wato buƙata ta ruwa. Babbar magana a nan shine abin da nake son ko ya ɗauki hankalina, nake son in jawo hankalin al'umma su fahimta shine wato manufar Bayahude ita ce in ya azabtar da kai da rashin ruwa, ya azabtar da kai da rashin ruwa. Haka aka ba wa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shawara ranar da zai yaƙi wato Khaibar. Wani Bayahude ya zo ya ce, "Ya Rasulullahi, ba sai ka yaƙe su ba, ka toshe musu ruwa duk inda nan ne hanyar ruwansu, nan ne hanyar ruwansu. In ka toshe musu ruwa, to zai zama cewa babu hanyar da za a samu ruwa, za su zo su yi saranda ba sai an yaƙi ba." Annabi ya ce haramun ne a kanmu mu toshe ruwa, kuma babu tausayi, babu imani, ba tsarin Musulunci ba ne a toshe abinci ko a toshe ruwa ga al'ummar Manzon Allah ko kuma ga al'umma baki ɗaya. Mun ga wannan ya tabbatar mana da tanadin su ne. Haka abin da ya faru lokacin da aka yi ƙoƙarin wato shahadanta ko aka yi ƙoƙarin wato kashe wato jagora na Musulunci na uku, wato Usmanu ɗan Affanu, shi ma abin da ya faru gare shi kenan. Aka yi ƙoƙarin datse hanyar ruwa kar ruwa ya shiga gidansa, wanda Imamu Ali a wannan lokacin ya fito ya tabbatar da cewa lallai ba a datse masa ruwa ba, ba a datse masa ruwa ba. Abin nufi, suna da wata ta'adar datsewa al'umma ruwa ko lalata ruwan, wannan da al'adar Yahudawa ce. Wannan yana nuna yadda Yahudawa suka tun lokacin da Yahudawa suka fara tasiri a cikin addini tun zamanin sahabbai, ga tasirinsu yana aiki. Sun yi ƙoƙarin datsa ruwa a kai ya shiga gidan Sayyidina Usmanu, wanda Imamu Ali har ya kai ga ya kawo dakarunsa cewa lallai duk abin da za su yi na siyasar su, amma kar su hana ruwa ya shiga gidan dan kai ya shiga gidan wato dan Affanu. So wannan dalili na biyu kenan. Dalili na uku shine Wato idan muka kalli yadda aka wato shahadantar da Imam Husaini tare da raunana na wato iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai da aka ƙishirwantar da su, aka hana su samun ruwan Furatu. Hasali ma sai da aka girka soja guda 5,000 Farisi mahayin doki da cike ke da makamai da silke, ba don komai aka girka wannan runduna ba sai don su hana iyalan manzon Allah su sha ruwan Furatu. Shine kawai. An bar su a tsananin wato kishin ruwa, an bar su a tsananin baƙar sahara wanda ta kai muddar da su kansu saboda zafin saharar, wato su kansu, wato ina nufin sojin na Yazidu, zafin ya ishe su har ta kai muddar da suna iya saukowa su ɗibi ruwan Furata suna zuba wa dawakansu. Doki ma suna ganin bai kamata ya zama cewa ba a kwara masa ruwa saboda masifa da bala'in zafin da yake a wannan wato sahara ba. Amma haka aka bar iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ciki har da ɗan watanni, har da ɗan watanni wanda ko shekara bai ba, jariri a cikin wannan yanayi, uwar babu ruwan nonon da za ta bayar. Haka ake ta ƙoƙarin ya za a yi. Imam Hussein ya ɗauko shi yana, "Ku duba Allah, jikan manzon Allah ne, ku bari in ba wannan yaron ruwa." Ƙarshe suka harbi maƙogwaron yaron, wato ya zama cewa wannan ne dalilin. Abin nufi dai kawai, abin da nake son faɗa shine shi ma sun yi amfani da wannan plan na ƙishirwantarwa, hana ruwa, hana ruwa, su hana mutane ruwa. Haka in muka duba lokacin da Mr. Hempher ya zo, wato wanda ya yi tarbiyyar Muhammad dan Abdul Wahab, wanda aka gina Wahabiyanci ko da Wahabiyanci, shi ma da aka zo sun yi amfani da yaya za su yi su lalata ruwan Furatu, ya zama ruwa baya shigowa don su kama ita wato Iraki. Sun yi wannan planning din. Na san in aka duba Gaskiya Mai Ɗaci da na karanta, duk na kawo wayannan bayanan. Haka muka duba tarihin Great Death, da Allah mutane, ina nufin matasa, su duba Great Death ko kuma Great Mortality, abin da ya faru aka yi wato wata mutuwa da aka yi ta wanda ta kashe kusan kaso 1/3 na population ɗin Europe kusan gaba ɗaya. Aka yi wata iriyar mutuwa. Me ya faru? Yahudawa ne suka yi contaminating, suka gurɓata ruwa da guba wanda jama'a suka yi tasha, suka yi ta mutuwa. A taƙaice, gurɓata guba ko bayar da guba ko kuma wato hana ruwa al'ada ce ta Yahudawa. To wannan shine abin da ya ƙara maimaituwa ga wayannan bayan Allah, wato Iraki da Iran suna bin wannan tafarki na gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama. To su ma abin ya maimaita a kansu cewa an hana musu ruwa. Kun ga kenan duka source ɗin iri ɗaya ne, maƙiyan iri ɗaya ne. Na sha faɗa muku cewa waɗannan sarakuna na Larabawa ba musulmi bane ba. Abinda suke yi daban, abinda muke kallon su daban. Sun shiga rigar musulunci ne don su yaƙi addinin cikin nutsuwa, kamar yadda an duba tarihin Mr. Hempher, yadda sai da aka shiga cikin addinin sannan aka iya fasa addinin kamar yadda muke kallo a yanzu. Saboda haka muhimmiyar magana anan shine karatun jiya ne yake dukan karatun yau. Saboda haka duk wanda ya karanta tarihin Yahudawa da yadda suke makircin su, ya zo ya kalli namu waɗannan Yahudawan da suke jagoranci a yanzu, zai ga kafa da kafa irin abu ɗaya suke yi, kafa da kafa irin abu ɗaya suke yi. Idan mutum ya je ɗauko irin masifar da Khawarijawa suka yi da irin ta'addancin su da irin abin da suke yi, suka yi a Madina, suka shiga su kashe mutane, su yi fyaɗe ga 'ya'yan sahabban manzo Allah sallama, ga sunan duka irin ɓarnar da suka yi, da ƙona wato Ka'aba da suka yi, da banka wuta a gurare, har da gidan manzo Allah sallama da gidan Sayyida Fadima, da banka wuta da sauran abubuwa. Mun kalli duka wayannan abubuwa, mun kallo 'yan ta'addan yau, mun kallo 'yan Boko Haram, mun kallo 'yan Benetri, mun kallo 'yan Daesh, mun kallo 'yan ISIS, mun kallo 'yan Nusra, za mu ga duka irin aikin iri ɗaya ne, duka aikin iri ɗaya ne, which mean from the one source, daga hanya ɗaya ne ake tafiya. Saboda haka muna shekarar 2026, wata shekara mai abin ban mamaki wacce take iya bayyana ƙarya da gaskiya. Yanzu wannan abubuwa wa wanda ya san da su sai yanzu gashi nan ruwa ko ina a cikin Iraki kawai ruwa sauka yake, saboda Allah ya taimaki Iran ta farfasa wayancan mugayen na'urori da Yahudawa suka kafe domin su tabbatar da sun kishirwantar da mabiya manzon Allah, al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, kamar dai yadda burin su ne. Kuma tarihi ya tabbatar da haka, mai da na kawo wasu kaɗan daga ciki yadda al'amura suke tafiya. Saboda haka ƴan uwa, wayannan abubuwa duk suna zuwa, ya kamata mu riƙa kallon izina, mu riƙa sanin cewa lallai tarihi yana maimaita kansa.
Kuma duk wanda baya kallon irin ibar da tarihi ke zuwa da ita, to ba zai gane komai ba, domin kaso 70 cikin 100 Alƙur'ani tarihi ne. Saboda muhimmancin tarihi, tarihi ne ake gaya mana kaza ya faru, kaza ya faru, kaza ya faru, kaza ya faru, kaza ya faru. Allah sai ce inna fi zalika la ibratan, inna fi zalika la ayatan, inna fi, a cikin wannan akwai ibra, akwai tunasantarwa, a cikin wannan akwai aya, liqaumin yaqiluna, liqaumin yatafakkaruna. Kun gane? Liqaumin kaza, liqaumin kaza, duka dai ga mutane masu hankali da mutane masu tunani da mutane masu kaza. Saboda haka muna fata Allah ya juyo da hankulan mutanenmu su iya fahimtar yadda al'amura suke, su kuma gane yadda suke, su yi amfani da hankali da tunani gurin gwargwaje al'amura da kuma fahimtar komai. Allah ya riko da hannunmu, ya riko a cikin tunaninmu, ya zama mun fahimci abubuwan da ke daidai, mun so masoyan Allah, mun ƙi maƙiya Allah.